بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan yammaci bayan wunin azumi na 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, yinin da ya dace da 24 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, masallacin ATBU da ke nan Bauchi, inda muke karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa daga cikin Suratul Isra. Allah ya albarkace mu da ita da kuma Alkur'ani baki ɗaya. Mun yi karatu ne zuwa aya ta 55, yau kuma za mu ɗora zuwa abin da ya sawwaka in Allah ya so. Allah ya mana muwafaka mu karanta daidai, mu fahimta a daidai, kuma mu yi aiki da daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم، فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه، إن عذاب ربك كان محذورا.
Allah ya maka albarka. Allah ya gafarta wa iyayenka. Allah maɗaukakin sarki ya ce, qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila. Ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu inna 'adhaba rabbika kana mahdhura. Allah maɗaukakin sarki ya ce, qul ud'u alladhina za'amtum min duni, ka ce da su ku kirayi waɗanda kuke riyawa kuma bayan Allah cewa su ma ababen bauta ne ko waɗanda ake iya roƙo kuma a samu biyan buƙata a wurinsu. Fala yamlikuna kashfa durri ankum, duk yadda kuka kira su ba za su iya mallakar yaye cuta ba daga kanku, wala tahwila, kuma ba za su iya juya ko kawar da ko canza cutar daga kanku ta koma kan wani ko.
Ko daga babba ta koma ƙarama, ko kuma daga wani wuri ta koma wani wuri ba. Ula'ika alladhina yad'un, su waɗanda kafirai ko mushrikai suke kira koma bayan Allah ɗin, yabtaguna ila rabbihimul wasila, su ma neman kusanci suke yi zuwa ga ubangijinsu. Ayyuhum aqrab, wane ne suna ƙoƙarin wa zai riga wani samun kusanci zuwa ga Allah. Wa yarjuna rahmata, kuma suna fatan samun rahama a wurin Allah. Wa yakhafuna azaba, suna kuma jin tsoron azabar Allah. Inna azaba rabbika kana mahzura, haƙiƙa azabar Ubangijinka abun tsoro ne kuma abun gujewa ne. Har yanzu magana ce akan tauhidi tsantsa, magana ce akan tsage gaskiya, kuma Allah shine gaskiya. Dhalika bi anna Allah huwal haqq, Allah kaɗai shine gaskiya. Wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil, duk wanda aka kira kuma bayan Allah ana neman taimako ta hanyarsa ko zuwa wurinsa kai tsaye, baya da shi kuma barna ne shi kuma bata ce. Wa anna Allah huwal aliyyul kabir. Don haka wannan sura ɗaya daga cikin jigon abin da take karantarwa shine tabbatar da tsantsar tauhidi, tauhidul uluhiyya, shine tsarkake Allah a cikin bauta. Duk wani haƙƙi na Allah wanda bawa zai isar zuwa ga Ubangiji da sunan bauta, to wannan babu wanda ya cancanci wannan haƙƙi sai Allah shi kaɗai. Kuma yayin da ake nufatar Allah da irin wannan ba a kawo sunan kowa, kamar yadda ba a ƙudurta wani a cikin zuciya yayin da ake nema a wurin Allah, haka kuma ba a ambaton sunan kowa lokacin da ake ambaton sunan Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine ma'anar qul ud'u alladhina za'amtum min duni, ka ce wa mushrikan nan ku yi ta kiran waɗanda ba Allah ɗin ba ku gani me za su iya. Fala yamlikuna kashfa durri ankum, ba za su iya yaye muku cuta ba ba. Alkashfu shine ad-daf'u war-raf'u wal izala, shine abu yana kanka sai a kwashe maka shi, abu ya riga ya zo sai a raba ka da shi, shine kashfu, a yaye maka shi a raba ka da shi. Sai Allah ya ce ba wanda ya isa ya raba wani da cuta sai Allah. Shi yasa Allah ya ce kul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah, ka tambaye su waɗanda kuke kira koma bayan Allah, in aradani Allahu bi dur hal hunna kashifatu durri, kuna tsammani idan Allah ya nufe ni da cuta akwai wanda ya isa ya raba ni da cutar? Aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati, ko idan Allah ya nufe ni da rahama akwai wanda ya isa ya riƙe rahamar kar ta same ni? Kul hasbi Allah, ka ce kawai na dogara ga Allah shi kadai ne, alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Ba wanda yake da mulkin ɗora cuta da kuma ɗaga cutar sai Allah kaɗai. Idan damuwa ta same ka, to duk wani da kake tunani cewa waɗansu suna iya kiransa domin su samu sauƙi, to waɗancan ɗin Allah ce la yamlikuna kashfa durri ankum, ba za su iya raba ku da cutar ba, wala tahwila, kuma ba za su iya kautar da ita ba. Dama cuta in ta zo ko dai ka yi ɗaya ne ko ka yi ɗaya, ko a raba ka da ita kwata-kwata, ko kuma a matsa da ita ta koma wani wuri. Kai dai wai idan jifa ta faɗa ta tsallake ka ta faɗa kan kowa. To idan an ce dole sai ta faɗo, to a yi mata kashfu shine a hana ta kanta cutar. Amma in ya zama dole sai ta faɗo ɗin, to a yi tahwil shine sai a kautar da ita, sai zama kai ba za ta same ka ba. Ko tahwiluha min shakhsin ila shakhs, ko tahwiluha min makanin ila makan, ko tahwiluha min shiddatin, a ɗaga ta daga tana da tsanani, ko kuma min usrin ila yusr, daga tsanani a mai da ita zuwa sauƙi. Ba wanda isa ya wannan duka sai Allah kaɗai. Duk abin da kaga yayi sauƙi Allah ne, abin da kaga yayi tsanani Allah ne. Shine ma'anan kullum min indillah, ka ce duka daga Allah ne. Fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Su masu shirkan nan me yasa ba sa fahimta ne?
Wannan shine ma'anar qul ud'u alladhina za'amtum min duni. Az-za'mu shine adh-dhannu anna shay'a waqi' wa huwa ghayru waqi'. Zaton cewa wani abu haka yake amma ba hakan ba ne, shine ma'anar az-za'mu, kuma har mutum ya faɗa. Don haka su mushrikai suna cewa ha'ula'i shufa'auna inda Allah, waɗannan su ne masu sama mana ceto a wurin Allah. Shine Allah ce qul atunabbi'una Allah bima la ya'lam, za ku gaya wa Allah abin da bai sani ba ne. Wannan abin da suke shine za'amu, shine riya abu, kawai ka yanki abu ka faɗa ba tare da dalili ba, babu wata hujja, babu wani dalili da yake tabbatar da wani yana da wani iko akan komi kuma bayan Allah. Qul ud'u alladhina za'amtum min duni, sala ce fala yamlikuna kashfa durri ankum, ku kun san ba za su iya ɗauke muku cuta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji ya ce a cikin hadisi, ya ce ku sani da a ce duk duniyan nan za su zama, wato za su taru a kan su cutar da kai da wani abu, duk duniyan nan, duk mutanen duniya kaf, da mutanen farko da mutanen ƙarshe, waɗanda aka yi su suka mutu da waɗanda ba su zo ba, duk su haɗu, kowa ya irin nasa makircin, da wanda zai ɗauko makami, da wanda zai je yi sihiri, da wanda zai zage ka, da wanda duk abin da kake gani za a yi taron dangi a yi. Lan yadurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Wallahi duk duniya in suka taru ba za su iya cutar maka da komai ba sai abin da dama Allah ya rubuta maka. Mutanen da kaga suna iya cutar da mutane, su asalinsu mutane dukansu kamar yadda bindiga da wuka take ne. Wuka in tana zaune ita kanta za ta iya sokan wani, bindiga kawai tana zaune kanta za ta iya harbin ka, bom zai iya tashewa haka kawai ba tare da an tada shi ba. To haka ɗan adam mai cutarwa shi ma yadda kaga wuka ba za ta iya komi da kanta sai an ɗauke ta ba, shi ma sai Allah ya yi amfani da shi a matsayin makami kafin ya iya taɓa ka. Kamar yadda wuta ba za ta kunna kanta har ta ƙona wani wuri ba sai in wani ya kunna ta. To haka su ma dukkan mutanen da ka gansu a duniya suna cutarwa, Allah ne ya cutar da kai in ya ga dama, amma sai zama ya yi amfani da ta hanyar wani ne. To idan Allah bai ce wani ya yi ba, ba zai isa ba, kamar yadda wuka in ba a ɗauke ta an yanka wani ba, ba za ta taɓa yanka ka ba. Kuna fahimtar wannan abu? Shine la yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila, kuma ba za su iya matsawa su canza ta su juya ta cutar. Allah ne kaɗai yake da mulkin wannan a hannunsa. Wannan yana nuna maka ɓata da ɓarna da mutanen da suke tsayawa akan waɗansu matattu akan kabarinsu su ta addu'a suna ta roƙonsu, suna gani wai wannan shi zai ji roƙon, shi zai sa Allah ya amsa maka saboda ka bi ta hanyar wani. Babu shi a wannan duniyar, wallahi Allah bai yi shi ba. Allah ya bar wannan a hannunsa ne shi kaɗai. Inda wancan ɗin yana da wata dama a wurin Allah da har zai iya nema wa wani, to amin babu aula ya nema wa kansa. Da ya nema wa kansa har yau yana nan da bai mutu ba, saboda duk duniya ba wanda yake son mutuwa, ba wanda yake son mutuwa. Kowa in kaga ya mutu kawai mutuwa ta zo masa ne, amma ba wanda haka kawai zai je yana so ya mutu. Kowa yana son rayuwar nan, amma saboda Allah riga ya rubuta kowa sai ya mutu. Kuma kai kanka kowane mutum ka gan shi ya mutu, za ka gan shi ya ɓata rai. Ba wanda ya mutu yana dariya haka kawai yana so ya tafi. In ka ga gawa kai kanka ka san ta san abin da ta ji, ba da daɗin ranta ta tafi ba. Saboda haka in zai iya, ai da har yau yana nan. To tun da bai iya komi ba har ya mutu, sannan kafin ya mutu zai da yi cutar ajali. Kai ka zo yanzu baka da lafiya kana roƙo kana haɗawa da sunansa, shi me yasa yi cutar ajalin kuma har cutar ta kada shi ta kashe shi? Kuma kafin ya yi cutar ajalin za ga yana da ciwo kaza, yana da nakasa kaza, bayi da kaza, bayi da kaza. In duk waɗannan abubuwa yana da fada a wurin Allah, ai in ya tashi kafin ya roƙa maka wa kansa zai roƙa. Kai kuma duk baka gane wannan ba, Ka bari kawai ana ta wasa da imaninka, ka ɗauka akwai wani da yake taya Allah, babu shi wallahi. Ko ne yana da wani tozali a wurin Allah, an faɗi sunansa zai sa Allah ya yi da gaggawa yana karkarwa. Ubangiji ya fi ƙarfin haka wallahi. Shi yasa Allah ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Duk abin da suke haɗa Allah da shi ɗin nan, Allah ya tsarkaka kuma Allah ya buwaya, Allah ya ɗaukaka, ya fi ƙarfinsa. Ana fahimta da kyau? Kar ku kira kowa idan kuna cikin damuwa sai Allah. Akan wannan ayar ne Allah madaukakin sarki ya ce, mutanen da kuke kira koma bayan Allah, ku tambaye su, la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard wa ma lahum fihi ma min shirk wa ma lahu minhum min zahir wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina la. Allah ya ce mataki har guda uku har guda huɗu ba su da ko ɗaya a ciki. Waɗannan waɗanda wasu suke ɗaukawa cewa suna da wani matsayi a wurin Allah na musamman, an faɗi sunansu kar a zage su, kar a yi kaza, kar a yi wane ne, kai ma wani abu zai same ka, ba kowa ba ne su a wurin Allah, bayi ne kamar ku. Innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, su ma bayi ne kamar ku, iri ɗaya ne. Kar a maka wata barazana ana nuna maka in kana kaza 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 zai same ka. Su ma kaza ya same su kafin suka mutu wallahi. Duk wani kaza in kaga ya faru daga wurin Allah ne ba daga wurin su ba, ba abin da za su iya, ƙarya ce. Inda a ce cutarwar irin waɗannan za ta iya, da duk malaman sunna sun mutu a ƙasar nan wallahi. Amma sun daɗe suna kiran tauhidi, suna ce la ilaha illallah, kuma kullum alhamdulillah abubuwa suna ƙara tafiya daidai. Kuma duk abin da muka tashi nema sai mu roƙi Allah kai tsaye, ba mu roƙan su, muna ganin su kuma can ɗin suna can ana ta kakani kai mu, kuma abubuwa suna ta tafiya daidai. Alhamdulillah, mun riƙe Allah shi kaɗai, kuma sai Allah ya nuna mana shi kaɗai in ka riƙe shi ya ishe ka. Alaysa Allahu bikafin abda. Yanzu Allah bai ishe ka ba sai ka haɗa da wani, kai rabu da shi can. Allah ya ce la yamlikuna mithqala dharra, wallahi a duniya ko ƙwayan zarra ba su da ita. Nan duniyan nan da ka ganta nan, yadda ka zo ka ganta haka su ma haka suka zo suka ganta ba, ba su shigo da komi ba kuma ba su fita da komi ba. Haka suka shigo a banza, haka kuma za su fita a banza. Don haka da kai da su duka iri ɗaya ne, shine ma'anar la yamlikuna mithqala dharra. Idan kuma akwai wani abu a duniyan nan ƙwaya ɗaya wanda ba na Allah ba, zaka ce na su wane ne, shi yasa yake da wannan daraja, ka nuna ka ce wannan na wane ne, akwai shi. Bayan ya mutu ma an rasa inda za a sa shi ma, sai da aka tona kabari a ramin ƙasar Allah kafin aka sa shi, ya kawo wurin da za a ajiye shi mana. Saboda haka komi na Allah ne, ya ci arzikin Allah, ya ci ya ƙoshi, ko kuma kun ɗauka kamar shi wani ne, shi ba kowa ba ne wallahi. Ta yiwu kai ma ka fi shi daraja a wurin Allah. Idan baka shirka kana tauhidi, billahi lazi ka fi shi a wurin Allah. Ku riƙe Allah shi kaɗai, wallahi Allah ya ishe ku. Allah da ya riƙe duniyar nan tun farko aka kai har yau, duniyar nan bata samu tangal-tangal ba, har yau tana nan, bai taɓa gazawa ba, ba taɓa samun wani ya taya shi ba, sai yau ne kawai sai ka ce wane zai shigo. Shi ma wane shigowa da shi aka yi, kuma ran da zai fita ka kawai zaka ji ya fita. Irin su guda nawa suka tafi. Mu ba da kowa muke yi ba. Amma tauhidi kan wallahi sai mun faɗa, kawai ku ya ku. Karatu ne zo wurin. Yawwa. Allah ce la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard, ko a sama ko a ƙasa ba su da ko ƙwayar zarra. Sai Allah ce wa ma lahum fihi ma min shirk, sannan ba sa da abin da suka yi tarayya da Allah aka samar, ba su da abin da suke da kaso ko shiya a cikin kayan Allah, nashi ne shi kaɗai duk duniya.
Wa ma lahu minhum min zahir, kuma babu ko ɗaya daga cikinsu wanda ya taimaki Allah akan wani abu. Waɗannan abubuwa guda uku ku tsaya ku fahimce su da kyau, da na ƙarshen wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adina la. Bari ku fahimci tafsirinsa. Duk mutumin da kaga yana da ta cewa, to ɗayan huɗu ne. Kana wuce ɗayan hudun nan, to ba mai ta cewa kuma. Mai ta cewa na farko shine wanda ya mallaki abu nasa ne. Kare da kuɗinsa? A ba zai sha lahaula ba, inda kare ne. Sai dai ya sha balangwaje. Saboda haka in mutum abu nasa ne, ai abu naka maganin a kwaɓe ka, ba wanda ya isa ya taɓa ka. To shine Allah ya ce a cikin duniya akwai wani mutum mai abu nasa, wannan nasa ne shi yayi. Shine ma'anan la yamlikuna mithqala zarra. Duk duniya ba abu da koda ƙwayan zarra ne na wani, dukkan su kayan Allah ne shi kadai. Kun ji ɗaya? Don haka in aka samu mutumin da yana da wani abu, to sai ya gadara akan abu. Amma tun da ba a samu ba duk duniya, to Allah ne kadai mai gadara, tun da duk nasa ne. Mataki na biyu shine ba kai ne mai shi ba, amma ka taya mai shi, sai ya zama ku da shi ne kuka yi taron dangi, sai kuka samar tare, sai ya zama ba kai kaɗai ba ne mai shi, amma kai shareholder ne. Ai akwai abin da naka ne kai kaɗai, kai ne single owner. Akwai kuma abu wanda kai partner ne, tare kuka haɗu kuka samar, shi ma ai mallaka ne. Ba za ka iya ɗaukewa gaba ɗaya ba, ɗayan ma ba zai iya ɗaukewa gaba ɗaya ba. Dole in za a yi wani abu sai an neme ka. A duniya akwai wani abu da Allah da ya zo yi sai wani ya taya shi, ta yadda in aka zo suna rabawa tare, shine wa malahum fihi ma min shirk. In akwai wani abu a duniya da ka sani wanda ba na Allah shi kaɗai ba ne, shi da wani ne suka haɗu, ka nuna mana shi. Shine wa malahum fihi ma min shirk. Sai Allah ce wa malahu minhum min zahir. Sannan Allah baya da mai taimako ko mutum ɗaya. Shine mai mataki na uku. Shi bai mallaka ba a karo na farko, shi kuma ba partner ba ne, ba kuma shareholder ba ne a karo na biyu, amma tare da shi aka yi gwagwarmaya aka samu. Don haka dole in an zo tun da ya taya ka kafin ka samu, ai dole shi maka ɗan san masa wani abu. Shi bai mallaka ba, amma lokacin da zaka mallaka ya taya ka, ko ya taya ka ciniki, ko ya taya ka nema, kuna fahimta, ko ya maka rakiya, duk nasa ne shi kadai. Amma kai ma akwai wani abun da ka taimaka, ai dole shi ma a san masa wani abu. Waye a duniya wanda ya taimaki Allah lokacin da yake halittar sama da ƙasa? Waye ma yake nan lokacin da aka yi? Sai da Allah ya gama halittar komi ma kafin ya halicci annabi Adam ne. Daka shi kaɗansa ne mai komi. Annabi Adam ma ganin abubuwa aka yi, sai Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Sai Allah ya ce kaga waɗannan, kaga sunansu, shi ko sunansu ma bai sani ba. To in annabi Adam da Allah ya halicce shi da hannunsa, kuma shine farkon ɗan Adam, bai da komi a cikin kayan Allah, akwai wani kuma da daga baya zai zo cikin 'ya'yansa a ce yana da kaso a cikin kayan Allah? Babu. Shine wa ma lahu minhum min zahir. Shi bai mallaka ba, shi kuma bai da shiya a ciki, amma kuma shin akwai wanda yake da wani abu na taimako da zai zo ya gadara wa Allah ya ce shi ma a sallame shi? Babu. Sai na ƙarshe shine shi bai mallaka ba, shi ba a yi tarayya da shi aka samar ba, shi kuma bai yi taimako ta kowace fuska ba, amma yana da wani matsayi na musamman, yana da tozali, duk abin da za a yi yana yin magana za a amsa. Akwai wani a fadar Allah da yake da wannan? Wallahi babu shi. Ba wanda ya isa ya nuna wa Allah ya ce ka yi kaza sai Allah ya saurare shi, babu shi wallahi. Kowa sai dai ya roƙe shi ya ce ina roƙonka ka yi kaza. Kuma in aka roƙe shi, in ya ga dama ya bayar, in ya ga dama ba zai bayar ba. Ai duk duniya ba wanda idan ya yi addu'a ya roƙa a wurin Allah kankat ne Allah zai fi sauraronsa kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da yake so ne Allah ya bashi? Ba duka ba ne. Inda duk abin da yake so ne da duk duniya sun zama 'yan aljanna. Amma ya samu. Allah ce da shi afa anta tukrihun nasa, za ka iya sa mutane duka ka tilasta su hatta ya kunu mu'mini?
Allah ce mishi wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah, ba wanda ya isa yi imani sai na ba da izini. Kai naka wa'azi ne kawai. Allah ya ce mishi fa inna ma alaikal bala, kai wa'azinka, wa alainal hisab, ni kuma ni ne mai hisabi. Allah ya ce na riƙe komi a hannuna. To ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah yana gaya masa bayi da sa baki a cikin yadda Allah ke gudanar da mulki. Kana tsammani akwai wani da ya isa Allah ya yi da shi? Akwai wanda yake da tozalin da zai zo yana barazana ko yana magana sai a ce a'a, wane yana magana, dole Allah ya shiru? Allah baya da wannan ko kaɗan. Wannan shine ma'anar wala tanfa'u shafa'atu indahu illa bi idni. Shi yasa Allah ce man, waye ya isa, za alladhi yashfa'u indahu illa bi idni, waye isa yayi ceto ma in Allah bai ba da izini ba? Ranar kiyama fa, lokacin da za a yi shekara 50,000 ana tsaye ana hisabi, mutane za su yi gumi, za su tsaya, za su wahala, za su niƙu, za su kirɓu. Wa khasha'atil aswatu lirrahman, kowa zai yi shiru, fala tasma'u illa hamsa. Na rantse da Allah, a lokacin ko annabawa ba wanda yake ce komi, sai Allah ya ba da izini ne sai mutane su tashi sai su je neman ceto. Idan suka je, ƙarshe aka zo wajen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Zai ce ku tashi ku fara wani abu? Zai fara? Ina zai je? Zai je wurin Ubangiji ne, saboda Allah wal amru yawma idhin lillah, shi kadai ne mai al'amari, duka yana hannunsa ne. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo sai ya zama bawa sosai, sai ya kwanta, ya risina, ya yi sujada, ya yi kirari. Waye mai mulkin kenan? Al-mulku la yawma idhin lillahi yahkumu bainahum. Liman al-mulku al-yawm? Lillah. Allah kadai shine mai mulki. Saboda haka in ya sunkuya, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa zai tashi tsirara ne, saboda Allah ya nuna maka baka isa ko kaiwa, har annabawa duka tsirara za su tashi. Ya ce awwalu man yuksa yawmal qiyamati Ibrahim, mutum na farko da za a sa masa kaya Ibrahim ne. Ya ce ina tashi in ƙasa ta fitar da ni, sai in ga Annabi Musa yana riƙe da ɗaya daga cikin ƙawa'im na al'arshi. Ya ce ban sani ba ya riga ni tashi ne ko kuma juziya bisa'iqa, ko lokacin da aka da suman da ya yi lokacin da dutsen nan ya fashi ya tarwatse da shi, shine Allah ya sa shi kuma anan sai ya riga tashi. Ce ni ma ban san ya ake ciki ba. Kuma aka tambaye shi aka ce akwai inda annabawa ma kansu suke yi? Ya ce ƙwarai da gaske. Lokacin da aka zo auna kaya akan siraɗi, akan mizani, da lokacin da aka zo kan siraɗi, ya ce kowa kansa ya sani. Jama'a, Allah fa abun tsoro ne. Duk waɗanda ka ji suna cewa a'a wane ai Allah in yi wane yayi magana Allah ya, wallahi waɗannan duk ba su san Allah ba ne. Wa ma qadarullah haqqa qadari, Allah ba abun wasa ba ne. Shi yasa Allah ya ce inna azaba rabbika kana mahzura. Wallahi Allah abun tsoro ne. Allah ya fi ƙarfin ɗan adam ya kwatanta shi da wani wai suwa ne suwa ne. Haba, Allah ka raba mu da jahilci. To wannan shine ma'anar fala yamlikuna kashfa dur, ba sa iya mallakar yaye cuta a ankum, su yaye muku, wala tahwila, ko su juya cutar ta koma wani wuri ko ta canza yanayinta. Yadda Allah ya yi ta haka zaka ganta. Shi yasa idan Allah ya tashi riƙo, kowaye ne ya riƙe, dole sai dai a koma wurin Allah ana roƙonsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake cutar bankwana, duk wanda yake da imani in ya ji wannan sai ya bashi tausayi, sai ya yi kuka. Me yasa? Saboda bawa ne. Inda Allah ya ga dama yana iya karɓar ransa ba tare da ya sha wahala ba, amma sai da ya ciwo na sati 2, zai sa wa kansa wannan ciwon ne? Kuma ya ta neman magani, ya yi ta addu'a, ashe yana so ya ji sauƙi, baya son ciwo shi ma, amma ubangijinsa ya ɗora masa haka kuma zai haƙura.
Don haka in shi aka masa haka yi risina ya jira sai abin da Allah ya kaifa, ballantana wani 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 banza a can. Wallahi Ubangiji fa abun tsoro ne. Duk mutanen da suke irin wannan yaudaran mutanen ba su san waye Allah ba ne wallahi, ko kuma sun san shi sun take sani sun rena shi. Amma ana magana akan Ubangiji, to duk mutum mai imani ya ji tsoro a zuciyarsa wallahi. Allah ce fattaquni, ku ji tsoro na fa ya ulil albab, in kuna da hankali ku ji tsoro na. Inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu, shaytan ne mai tsoratar da mutanensa, fala takhafu, kar ku ji tsoron kowa, wa khafuni, ku ji tsoro na, ni ne abun tsoro, wa iyaya farhabu, ni kadai za ku ji tsoro. Don haka Allah kadai shine abun tsoro, ba wani da zai iya cutar da kai da komi. Wala tahwila, kuma ba wanda zai iya kawar maka da cutar ta koma wani wuri, ko a ce ba za a yi yau ba a jinkirta maka sai gobe. Ka je wani boka ya baka wata laya ya ce maka ba zai same ka ba, billahi lazi ƙaryar banza ce, ƙaryar banza ce. Duk bokan da zaka je ka samu sai an caske kuɗi an biya shi kafin ya yi aiki. To shegen naka yi layar samun kuɗi mana, inda akwai layar samun kuɗi zai jira sai ka zo ka bashi kuɗi? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. La yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila. Idan Allah yana so ya jarrabe ka, sai ya barka da fa'atba'ahu shaytan, sai shaytan ya saka a gaba. Saboda kamar yadda muka faɗa a baya ne, in Allah bai so ka da shiriya ba tunda a hannunsa yake, sai ya barka a hannun waɗannan mutanen, kuma sai ya barka sai ya toshe maka basira, sai ka ɗauka su suke yi. Ka je ka samu wani boka ya je ya maka aiki akan abu kaza, sai ka ga yana tafiya daidai. Kaga abun mamaki, wallahi yana yin aiki, wannan yankan wuƙa ne, kaza kaza kaza. To wannan na ƙarshen yadda Allah yake so ya jarrabi mutum kenan. Idan Allah yana so ya haramta maka aljannarsa, sai barka a hannun waɗannan mutanen, sai ka je a maka sai ka ga yayi. To dama Allah ya sa rabonka ne za ka samu, amma sai ya sa shi ko a nan ko a can. A madadin ka nema a nan shi ne ka je wajen Allah direct ka roƙi Allah ka ce ya baka, sai kana gani kamar kai wannan hanyar fa ba za ta kulla ba, bari ka je can. Sai ka ajiye addinin ka sai da shi, sai ka je can ka je ka ce wane maka aiki, sai Allah ya sa abun yayi, saboda iyaye ƴan uwa ƴan uwanka waɗanda duk shedan ya ja su sai su zo su bi ka, saboda shedan ya cika alkawarinsa cewa ya ce la ughwiyannahum ajma'in, sai na batar da su gaba ɗaya. Sai Allah kuma ya cika nasa alkawarin la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Shikenan sai ka zama ka bi cikin tawagar shedan. Sai mutum ya ɗauka da gaske suna yi, da gaske suna kaza. Ka je ka samu mutum dukun dukun kazamin banza, amma wai shi ne yake yi, wane shi nasa gobe da nisa in ya yanka ta yanku. Allah ne zai ajiye ajalin abun, kamar yadda in Allah ya ga dama sai ya ɗauki wuƙa sai ya bari a hannun ɓarawo ko ya bar bindiga sai ya harbe ka sai ka mutu. Amma Allah ne ya kaddara cewa dama yau za ka mutu, sai zama jarabawarka ita ce ta hannun ɓarawo. Saboda in ɓarawon bai kashe ka ba, ta yaya zai shiga wuta? Ta yaya wuta za ta samu nama? In kai ba a kashe ka kana da imani ba, ta ina za a samu waɗanda za su shiga aljanna? Shine wa yattakhidha minkum shuhada, kowanne da kaddararsa. Kai wannan kisan da aka yi maka, kai ka ɗauka a banza an cuce ka ne, sai an je lahira sai ka gane ashe ba a banza ba ne. An fahimta ko? Saboda haka kai sai ya zama sanadiyar wannan kaje aljanna, shi kuma sanadiyar ka ya tafi wuta. Ba shi kenan ba, rabiya ne da Allah ya ga dama shi yayi. Sai ka gane, sai ka gane ashe lallai akwai hikimar Allah a ciki. Amma duk wanda kaga ya kashe wani, ba wai shine yake da ran mutumin da zai iya kashe ko ya raya ba. Inda a ce haka yake yi, to da ba za su je su kuma a riƙa kashe su ba, da ba za su je su rasa sa'a ba, da ba za su auna wani dalili ya sa kuma Allah ka ga ya sa ya yi escape bai mutu ba. Saboda haka ran kowa a hannun Allah yake. Duk wanda kaga ya mutu kwanansa ya ƙare ne, kuma Allah yana iya sa kwanan ya ƙare ta hanyar hannun wane, amma ba wai wanen shine shi da kansa yake yi ba, a'a, Allah ne yake juyawa sai ya sa a hannunsa yadda ya ga dama haka yake yi.
To shine Allah ya ce ula'ika alladhina yad'un, waɗanda su mushrikan nan suke kiransu idan sun zo addu'a, kaga suna ta faɗan sunan wane, musamman wane kan kasan an fi yawan faɗan sunan sa. Shi duk abun aka yin aka sa da su ba za su taɓa iya da su roƙi Allah shi kaɗai ba, dole sai sun kawo shi. Kuma in ka zo kana magana su ta jin haushi, wai ka zage shi. La sarki. Wallahi na ga mutum ya kasa gane wannan tausayi yake ba, amma ba yadda ka iya da shi ne. In ta haris ala hudahum, haka manzon Allah sallallahu alaihi Allah ya ce mishi, duk ƙoƙarin da kake akan su shiryu fa inna Allah la yahdi man yudil. Idan Allah ya riga batar da mutum shine bai shiryar da shi ba, ba yanda ka iya da shi. Simple arithmetic, amma ba za su iya ganewa ba. Ga Ubangijinka da ka zo sallah ka ce Allahu akbar, ka ji baka faɗi sunan kowa ba. Ka zo ƙare sallah ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma da ka zo addu'a kuma ka bar wannan illallah din kuma ka riƙa haɗawa kana faɗan sunan wani mutumin da ko cikin ƙawa'idi da alali babu sunansa, amma ka zo addu'a kuma kana faɗan sunansa. Allah ya sa mu gane wallahi. Allah ya sa mu gane. Ula'ika alladhina yad'un, waɗanda mushrikai suke kiran sunan su kansu ma fa waɗanda ake kira ɗin, yabtaguna ila rabbihimul wasila, su ma rige-rigen zuwa neman kusanci zuwa wurin Allah suke. Wannan ayar cikin Sahih Bukhari, Abdullahi bin Mas'ud Allah ya ƙara yarda gare shi ya ce sababin saukarta shine waɗansu cikin mushrikan Larabawa suna bauta wa aljannu, sai aljanu suka musulunta. Kaga yi magana ta ƙare ko? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana wa'azinsa sai wasu aljanu suka ji. Istama'a nafarun min aljinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna. Sai suka yi imani kawai. To amma suna da bosawa a cikin mutane waɗanda su kuma daɗin suka zo aljaniwa ne, aljaniwa ne, aljaniwa ne, aljaniwa ne, irin yadda bokaye suke kiran aljanu. To su waɗannan aljanu sai suka rabu da duk wata harka ta mu'amala da mutane da bautar da su, suka yi watsi da wannan, sai suka je suna ta ibada, suna ta sallah. Su suna ta ƙoƙarin neman Allah ya yafe musu abin da suka yi a baya, su kuma mutanen mushrikan banza sun je suna ci gaba da kiran sunansu suna musu bauta. Shine Abdullahi dan Mas'ud ya ce ka ji abin da ya sa Allah ya ce ula'ika alladhina yad'una, su aljanun da ake ta kiran mafa yabtaguna ila rabbihimul wasilata, su ma suna ta neman rige-rigen kusanci zuwa ga Allah, ayyuhum aqrab, suna rige-rige waye zai riga isa, wa yarjuna rahmata, su suna ta neman samun rahmar Allah, wa yakhafuna azaba, suna jin tsoron azabar Allah. Inna azaba rabbika kana mahzura, hakika azabar Ubangijinka abun tsoro ne. Su kuma waɗannan suna can suna ta bauta musu. Wannan shine yadda Allah yake shiryarwa yadda ya ga dama. Sai zama wanda aka ɗauke shi ubangijin kuma shi ya miƙa wuya ga Allah, shi wancan banzan shi kuma yana ce yana ta shirkan, yana ta kafirci. Ana fahimta ko? Don haka bauta wa kowaye ne cikin aljannu da cikin mutane da cikin mala'iku ko annabawa ko waliyai ko wane ne. In an ce bautawa ba wai dole sai in kana masa sujada ba, in dai in zaka roki Allah zaka riƙa faɗan sunansa, kuma zaka ce shi ma yana da tasarrufi a cikin kauni, shi ma wane ne, shi ma kaza ne, abubuwan da wa Allah ake faɗa shi ma ka faɗa har da shi, to wannan shine ma'anar suna bauta musu ɗin. Dama wannan ɗin shine bautar. Ayyuhum aqrab, suna rige-rigen wane ne a cikinsu zai fi zama mafi kusa wajen alheri da aiki nagari, wajen neman yardar Allah da neman rahamarsa da kuma jin tsoron aukawa cikin azabarsa. Inna azaba rabbika kana mahzura. Wannan ayar ita ce aya ta biyu a cikin Alkur'ani da suke magana akan Alwasila. Alwasila shine az-zulfatu wal qurba, wato neman kusanci, at-taqarrubu, an gane ko, at-tawassulu ila Allah azza wa jalla bil ma'ruf. Wani abin da shari'a ta san shi, ka nemi kusanci, ka nemi tsani da zaka isa zuwa ga Allah ta hanyarsa. Wannan shine ake ce alwasila. Aya ta farko da ta yi magana akan wannan ita ce ta suratul ma'ida, mun yi tafsirin ta a wancan lokacin. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. To ita ce a nan wancan alwasila din shine yabtaguna ila rabbihimul wasila a nan, can kuma wabtagu ilaihi alwasila. Nan suna nema, can kuma kuma ku nema. Abinda ake nufi da alwasila shine neman tsani ta yadda zaka isa zuwa wurin Allah cikin sauƙi. A addinin musulunci ana neman sauƙi ta hanyar kamu da wata hanya da za ta yi sauƙin kai ka zuwa wurin Allah ta hanyoyi guda huɗu. Guda uku sun halatta, na ƙarshen haramun ne, kuma ba zai kai ka wurin Allah ba. Ana fahimta ko? Wannan shine ake ce tawassuli. In ka ji an ce tawassuli da alwasila duk abu ɗaya ne. A tawassul shine idan kana neman Allah ya yi maka wani abu, to sai ka nemi tsani ta hanyar wani abu sai ya sa Allah ya yi maka sakamakon wancan abun. Kuna fahimta da kyau? A musulunci Allah ya nuna mana cikin Alkur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a hadisi, ana iya yin wannan ta hanyar abubuwa guda uku. Duk wanda kai ya halatta. Shine kuma asalin ma'anan yabtaguna ila rabbihimul wasila, shine kuma asalin ma'anan wabtagu ilaihil wasila. Yaya suke? Ga sunan, saboda ka ji kai aiki da shi. Hanya ta farko da ake neman tsani zuwa wurin Allah ta yadda Allah zai maka abu cikin sauƙi shine ka bi ta hanyar shi Allah ɗin da kansa, shine ta hanyar yi masa kirari. A madadin ka ce Allah ka yi mun kaza kawai, to kafin ka yi sai ka ce ya Allah kai ne kaza, don haka ka yi mun kaza. Wannan yi wa Allah kirari ɗin wasila ce, tsani ne da zai iya sa Allah ya yi maka sama da in ka ce kawai a yi maka. Saboda ka yi wa Allah yabo, ka yi wa Allah kirari da irin abin da ya dace da shi, to sai ya sa shi kuma Allah ya maka. Kuna fahimta da kyau? Wani basarake cikin manya-manyan sarakuna a nan arewa ya kira ni shekaran jiya, sai ke tambaya ta wani abu akan irin wannan. Sai na ce masa Allah baka nasara. Idan mutum ya zo fada sai ce mai martaba a ban kaza, kuma ya cancanta. Wani kuma da ya zo sai ce mai martaba babba ɗan babba, Allah ya ja kwana, Allah ya tsawaita zamaninka, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah. Na ce to ai ta yiwu tun kafin ya faɗi me yake so ma za a iya bashi fiye da yadda aka ba wa wancan. Na ce to a mulkin ku kenan na nan ƙasa, ballantana mulkin zul arshil majid fa'alul lima yurid. Sai ya fahimci abun a fili ya ce malam magana ta fito, ko su ma a wurinsu haka ne. To ballantana Ubangiji malikul mulki tuktil mulka man tasha, shine fa mai mulkin duk a hannunsa yake. Shi ba yana mulkin masu mulki kaɗai ba ne, yana mulkin mulki ne. Shine malikul mulki, mulkin ma shine mai mulkinsa, ballantana masu mulkin. Shi ba malikul muluki ne kawai ba, a'a malikul mulki ne. Saboda dukkan masu mulki suna gadara da mulki ne. Shi kuma Allah Shine mamallakin mulkin. Don haka wa ya fi cancanta a masa kirari? Allah. To ɗaya daga cikin hanyar neman biyan buƙata shine in ka zo kai wa Allah kirari. Haka Allah ya ce da kansa a Alƙur'ani, walillahi asma'ul husna. Allah yana da sunaye masu kyau waɗanda suka dace da yi masa kirari da su. Fad'uhu biha, ku roƙe shi da su bayan kun masa kirari da su. Wannan ita ce hanya ta farko. Shi yasa duk cikin addu'o'in manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zaka ji sai an ambaci sunan Allah kafin a roƙe shi da abu ko a faɗi sunansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wani yana addu'a, ya ce Allahumma inni as'aluk bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu. Sunan waye? Allah. As-samadu sunan waye? Alladhi lam yalid wa lam yulad, siffar waye? Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad sa'alta Allah bismihi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajab wa idha su'ila bihi a'ta. Ce ka roki Allah da sunansa mafi girma wanda duk abin da aka roƙe shi da shi zai amsa, kuma duk abin da aka nema zai bayar. Saboda ya yi wa Allah walillahi asma'ul husna, ya kira Allah da sunayensa na gwaninta na ƙasaita, to sai Allah ya ce an baka. Kuna fahimta? Hanya ta biyu ita ce ka roƙi Allah da wani aikinka na gari wanda Allah yake so, saboda Allah yana son aiki na gari. Kuna fahimta ko? Allah yana son aiki mai kyau. To duk abin da Allah yake so sai ka roƙe shi daga cikin irin waɗannan ayyuka naka masu kyau, to yana daga cikin abin da Allah yake amsawa. Kar ka roƙi Allah da wani abin da Allah yake so amma na aikin wani. A'a, sai dai ka roƙi Allah da abin da Allah yake so na aikin ka kai. Kuna fahimtar wannan da kyau? Yawwa, kar ka ce ya Allah don wane tunda Allah yana son shi. A'a, kai dai yanzu ka yi abin da Allah yake so, to sai ka roƙi Allah da abin da Allah yake so wanda kai kai, ba wanda wane ba. Wannan wanda wane yayi nasa ne, ba naka ba ne. Kuna fahimta ko? Shine fa kulli amali wa lakum amalukum. Kowa aikinsa nasa ne fa. Yadda ake yin wannan shine ka ce ya Ubangiji, na yi imani da kai. Akwai wani aikin da ya wuce imani ne? To ya Allah, ina roƙonka don imani na. Ga mutane da yawa a duniya kafirai ne, su ba su yi imani da kai ba. Ni na yi imani da kai, kuma na yi imani da gaibi. Ban gani ba, kunne na bai ji ba, amma na ce na yarda. Ya Allah, ina roƙonka don wannan, musamman kana faɗan kalmomi masu girma irin haka kuma na gaskiya ne, to wannan yana sa Allah ya ji sai ya maka. Ya Allah, na yi imani da annabinka sallallahu alaihi wasallam, kuma ina ƙaunarsa. Ya Allah, ƙaunar da nake wa annabinka, saboda wannan ƙaunar, kuma ka san saboda kai nake wannan ƙaunar, kuma ka san ina ƙaunarsa, ina sonsa, kuma ina masa biyayya daidai gwargwadon abin da zan iya. Ya Allah, saboda wannan ka bani abu kaza. Ya Allah, saboda wannan ka tsare ni daga abu kaza. To wannan ma aikinka ne, inda gaske ne akwai a zuciyarka, Allah zai baka. Kuna fahimta ko? Ya Allah, na yi sallah, ina roƙonka, ina neman tawassuli gare ka da wannan ibadar da na yi, Allah ka mun kaza. To wannan ma yana da yawa a cikin Alƙur'ani. Alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Faghfir lana dhunubana addu'a ce, wa qina adhaban nar addu'a ce, amma gabaninta yaquluna suna cewa rabbana innana amanna. To ashe suna neman fadanci ne ta hanyar imani.
Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula, addu'ar ita ce faktubna ma shahidin, mun yi imani da kai kuma mun bi manzo. An fahimta ko? Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Wannan aikin ka kenan. Addu'ar ita ce rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wannan shine tawassuli da aikin ka. Akan irin wannan ne hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsayin nan na ashabul ghar, waɗanda suka shiga kogo, kogo ya rufe da su, ba yadda za su iya fita, sai suka roƙi Allah ya fitar da su ta hanyar tawassuli da aikinsu mai kyau. Wannan babban aikinsa shine tsananin biyayya ga iyayensa. Wannan babban aikinsa shine tsananin tsoron Allah wajen kare kansa daga alfasha saboda tsoron Allah. Wannan babban aikinsa shine tsantseni akan kuɗin wani da ya riƙe masa kuɗinsa kuma ya tara kuɗin, daga baya zai bashi kayansa. Allah ya musu ko bai musu ba? Kowa da ya zo ya ce ya Allah ni na yi kaza, in ka san saboda kai na yi ka amsa mu, shikenan kuma sai Allah ya musu. Ana fahimta? Don haka wannan ana neman wasila da shi. Na uku wanda ya halatta shine neman wasila a wurin Allah ta hanyar addu'ar wani cikin mutane da kake kyautata wa zaton nagari ne. Shine kai kana gani kamar kana da rauni, amma wane kana gani yana da ƙarfin da Allah zai iya karɓa masa, ba wai don saboda shi wani ne a wurin Allah ba, a'a, kai dai kana masa kyakkyawan zaton ya fi ka nagarta da Allah zai iya sauraron sa. Kar ka yadda ka bashi wani matsayi ka ɗauka wai shi wani ne da in ya faɗa Allah zai yi, babu shi a duniyar nan. Ku ƙara jin wannan da kyau. Ba wani mutum da wai Allah yana ganin sa dole shi in ya faɗa sai an masa, babu shi duk duniya. Amma kai kana kyautata masa zato ne, sai kai ma ka ƙasƙantar da kai a wurin Allah, sai ka ce wane ya taya ka addu'a, wannan ya halatta. Amma a hirɗinka kar ka ɗauka wancan ɗin yana da wani matsayi na fada a wurin Allah na musamman, don da haka ne wasu ka fara har suka wuce gona da iri. Kar ka ba wani girma da ya wuce iya wanda Allah ya bashi. Girman ka riƙa tuna Allah ne mai shi. Shi wannan kawai nasa ya je ya nema maka fada ya roƙa maka, amma shi ba kowa ba ne idan ana magana akan Ubangiji. Amma in ana magana akan kai bawa shi bawa, to shi wani ne. Amma ana magana akan wurin Ubangiji, shi ba kowa ba ne. To amma kai tunda kana gani kamar ya fi ka, kana masa kyakkyawan zato, sai ka ce ya taya ka roƙon Allah. Kuna fahimtar wannan da kyau? To wannan ya halatta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa Umar zai yi tafiya, sai ce la tansawna fi du'aikum, kar ku manta da mu a cikin addu'ar ku. Ya halatta ka ce wani ya maka addu'a. Ballantana kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya sha faɗa wastaghfir lahum, ka riƙa nema musu gafara. Wastaghfara lahumur rasul. An gane ko? Wastaghfir li dhanbika walil mu'minin. Ka nema wa wani ka roƙa mishi ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani da zai zo, Uwais alƙarni, duk wanda ya samu dama a cikin ku ya ce ya masa addu'a, ya ce ya roƙa masa Allah, Allah zai karɓa. To wannan duka tawassuli ne da addu'ar wani. Daga ciki ne addu'ar da mutane idan suna neman ruwa sai su je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya roƙa musu don yafi kowa, sai Allah ya ba su. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar sai su je su samu Al-Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda suna gani yafi su daraja. Sai suna cewa ya Ubangiji, da muna roƙonka ta hanyar addu'ar annabinka, yanzu kuma muna roƙonka ta hanyar addu'ar baffan annabinka, don haka ka shayar da mu. Shikenan sai Allah ya musu. Ashe ya halatta. Kuna fahimta? Waɗannan su ne tawassuli na sunna. Duk wani tawassuli da ya fita daga cikin waɗannan to tawassulin yan bid'a ne, ba ruwanka da shi. Ko kai ɗan bid'a ne, to ka bar musu kayansu. In ma sun ce ba daidai ba ne wannan karatun, oho, ku je ku yi kayanku, mu za mu tsaya a kan na sunna, ya ishe mu. Tawassulin da wani zai je ya yi ya ce a'a, a je fadan wane, wane ma yana da daraja kaza, ya Allah ka mana don albarkacin wane, don darajar wane, wane yana da matsayi kaza, wannan duk ba ruwanka da shi in dai kai Ahlus sunna ne. Ka tsaya a inda aka tsai da kai, waya kifa inda amrihi wa nahyihi, kar ka wuce nan. An fahimta?
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.